Zanna.
Jama'ar Marubun Gudu ba canji sai Zanna.
Kana mana adalci, yankin Marubun Gudu mun gode talakawa.
Jamu mu je Zanna.
Jama'ar Marubun Gudu ba canji sai Zanna.
Kana mana adalci, yankin Marubun Gudu mun gode talakawa. Jamu mu je Zanna.
Jama'ar Marubun Gudu ba canji, mu bi Zanna.
Kana mana adalci, jama'ar Marubun Gudu mun gode talakawa.
Farko mu kira Allah sarki na mai duka mai iko.
Sai Zanna.
Sarkin da ya kaji wata, Allah sarkin duka ya mako.
Sai Zanna.
Ka mani ya Allah sarki in tsallake duk tarko.
Sai Zanna.
Sarkin duka mun gode, Allahu ka taimaki mai kishin talakawa.
Jamu mu je Zanna.
Jama'ar Marubun Gudu ba canji sai Zanna.
Kana mana adalci, yankin Marubun Gudu mun gode talakawa.
Tsira da isa Allah ka dada su gana wa uban zara.
Sai Zanna.
Da Aminatu gatanmu haske ya tattara gunnura.
Sai Zanna.
Ali da sahabbansa har ba shirfa uku saurara.
Sai Zanna.
A masu cikar haiwa mu dai mun gamsu da ku mun yaƙi adawa.
Jamu mu je Zanna.
Jama'ar Marubun Gudu ba canji sai Zanna.
Kana mana adalci, yankin Marubun Gudu mun gode talakawa.
Wani in wani dan sharhi na san wasu.
إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Aminu Lawal Bungudu ya zo ya karanta mana ayyukan da Zanna ya yi. Aminu Lawal Bungudu. Aminu Lawal Bungudu, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Rika mu wani, riƙa mu wani, a rage, a rage.
وبعد، Mai girma jagoran jam'iyyar APC a jihar Zamfara, His Excellency Senator Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Zamfara, Sanata mai wakiltar mazaɓar Zamfara ta Yamma, wanda distinguished Senator Alhaji Tijjani Yahaya Kabilan Kaura da wakiltarsa, sauran muhimman jama'a, muna yi maku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan sallama, ina faɗa tsaye a nan domin in karanto waɗansu daga cikin nasarori da wakilin mazaɓar Bungudu da Maru, wakilin al'umma, wakilin addini, Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu ya samu a cikin kwana 100 a wakilcinsa a majalisa ta 10 ta tarayyar Najeriya. Ya zuwa yanzu a ɓangaren gabatar da ƙudurora da suka shafi buƙatun al'umma, Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu ya gabatar da ƙuduri guda 15 da yanzu haka ke gaban majalisa da ake son karantowa da musu zama doka.
Wane ne?
Ya zuwa yanzu ya gina katafariyar ofis na mazaɓa da ake ce ma constituency office. Ɗauki ma'aikata guda 15. Ɓangaren kiwon lafiya ya kashe zunzurutun kuɗi naira miliyan 33,239,140 wurin gyaran asibitin Kwatarkwashi, asibitin Ɗan Kurmi, a da kuma asibitin Ɗan Sadau, wanda ta ci kuɗi naira miliyan 71,404,940.
An samu mara lafiya kimanin kuɗi naira miliyan 20. An gina asibitin mata da ƙananan yara da za ta taimaka wa manyan asibitocinmu, kuma an ajiye ta a nan cikin garin Bungudu. An samar da kayayyaki na walwala da tallafa ma 'ya'yan jam'iyyar APC, inda aka raba shinkafa ta naira miliyan 36. An kuma sake raba masara ta naira miliyan 18. An raba shanun jajibi na naira miliyan 33,250,000. An sake raba wasu shanu na jajibi da naira miliyan 37,800,000. An raba raguna na naira miliyan 14. An yi gyare-gyare da suka haɗa da gyaran magudanan ruwa da gyaran wutar lantarki da kuma gyaran masallatan Juma'a. Da zuwa yanzu tsakanin masallacin Juma'a da masallacin Hamsu Salawatu, wakilin mazaɓar Bungudu da Maru ya gina sama da masallacin 60 a ƙananan hukumomin Bungudu, Maru da kuma ƙaramar hukumar mulkin Gusau. A lokacin raɗaɗɗen canjin kuɗaɗe da gwamnatin tarayya ta yi, Honorable Abdulwali Shugaban Zannan Bungudu ya samar da tallafin kuɗi a mazaɓar Bungudu da Maru, a mazaɓar Bungudu miliyan 4,500, na Huce miliyan 1,200,000, na Waye Gola miliyan 2, Sankarawa Sama miliyan 2, Kokona Kwatarkwashi miliyan 2, Gidan Dawa da Kurkuri miliyan 2, haka aka bi sauran mazaɓu. An samar da ƙananan taraktoci, an samar da shanun noma, an samar da takin zamani. An raba takin zamani da aka sau a kan naira 20,000 20,000, aka sayar da shi a farashi mai sauƙi na naira 11,000. A ɓangaren ruwan sha, an samar da borehole zuwa yanzu borehole 26 a mazaɓu 21 na Bungudu da Maru. A gurguje, an gyara gidajen owayen ƙasa, an tallafa wa matasa, kuma a yau in Allah ya yarda wakilin mazaɓar Bungudu da Maru zai raba mota 55, babura 620, teloli 150, injinan markaɗe 92, gadajen da katifun asibiti 200 da na'urar POS guda 100 da kuma kujerun makaranta guda 700. Wannan shi ne taƙaitaccen nasarorin da wakilin mazaɓar Bungudu da Maru ya samu a cikin kwana 100 da wakilcin al'umma.
Da wannan za mu gayyato mai girma ɗan mai girma, wakilin mai girma sanatan Zamfara ta Yamma, kuma Sanata Abdulaziz Yari Abubakar Shettima Mafara, wanda Sanata Tijjani Yahaya ke wakilta, domin ya zo ya gabatar da jawabinsa. Distinguished Senator.
Sai Zanna.
A masu cikar haihuwa, mu dai mun gamsu da ku mun yaƙi adawa.
Ja mu mu je Zanna.
Jama'ar Maru Bungudu ba canji sai Zanna.
Kana mana adalci yankin Maru Bungudu mun gode talakawa.
Bari in wani ɗan sharhi na san wasu za su fahimce ni.
Sai Zanna.
Dan ban jiya ta yi kyawu da ko suna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Na 100 na Zanna Bungudu
Ya yi daidai da shekara 20 na wani ɗan majalisa a wata jiha. Ya yi daidai da shekara 10 wani ɗan majalisa a wata jiha. Wajen jiha. Ya yi yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ɗauki wannan mata ta ƙarshe. Shi a wurin shi abin da ɗan siyasa bauta ma jama'a. Ina son in yi da cewa Wannan ayyuka waɗanda muka gani a rubuce kuma a bayyane waɗanda za a kaddama a yau. Ba ɗan majalisa mai wakilta ya kamata a ce shi ya irin waɗannan ayyuka ba. Gwamnati wadda aka ba kasafin kuɗi domin ta ayyuka ita ce ya kamata a ce ta irin wannan ayyuka. Babban abin da aikin ɗan majalisa ya yi dokoki. To kuma na duba littafi sai mun ga cewa Zanna kwanan nan 100 yana mulki ya gabatar da ƙudurori a majalisar tarayya ta ƙasa sama da kusan 20. Ban taɓa ganin ɗan majalisa wanda ya gabatar da ƙudurori 20 ba cikin kwana 100 tun da nake sai yau. Saboda haka ya yi nashi aikin, ya yi na wasu. Ya yi nashi aikin, ya yi na wasu.
Distinguished Senator Abdulaziz Yari Abubakar Shettima Mafara. Da wanda za mu kira wakilin mai girma ministan tsaro, Honorable Bello Muhammad Matawalle Maradun, wanda gwamnan Gusau Alhaji Muktar Shehu Kuli, wanda wakilta domin ya gabatar da
Kowa ya sani Dr. Abdulaziz Yari Abubakar a shekarun da ya yi tun yana ɗan majalisa har ya kai ga zama gwamna, har ya ga gwamna, yana da jihar Zamfara. Yana da gwamna. Yau sannan Bungudu shi ma ya ɗauko irin wannan sunna ya haɗa Zamfara. Bayan nan abu ne wanda abun mamaki ne a ce Najeriya ɗan majalisar jiha wanda ke wakiltar lokacin gwamnati guda biyu ya cika kwana 100, ya irin wannan gagarumin taro, ya yi irin wannan gagarumin hidima ga al'umma. To abu ne ma Allah godiya. Alama ce ta cewa mutanen jihar Zamfara suna ma Allah godiya da irin baiwa da ya musu irin da Abdulaziz ya abubuwan da za su ba al'umma ci gaba jihar Zamfara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Fatima Tawalle. Fulani wanda sakataren fati Alhaji Bello Ibrahim Bello Umu wannan Galadima Kada Soni, Kada Soni shi ne ciyaman da fati.
Ya wakilta ni domin in zo in wakilci wannan.
Honorable Kabiru Tunasi, wanda yake shi ne wakili a wurin wannan taro, za mu na gayyato Honorable Kabiru Tunasi Talatan Mafara.
Ina wannan bagire ne a madadin Honorable Speaker, Honorable Tajuddin Abbas. Ya so ya halarci wannan wuri, amma saboda yanayi na ayyuka bai samu damar zuwa ba. Ya kira ni yau da safe ya ce don Allah duk abin da nake yi ya zo ya wakilce shi. A ita majalisa ta tarayya kamar yadda muke gani wuri ne na haɗin kan al'umma. Babu ruwan majalisar tarayya da jam'iyyar da kake yi. Bisa ga wannan ne ya kamata in tattaki domin in cika wannan umarni na Honorable Speaker. Yana godiya ƙwarai ga Honorable Zanna Bungudu bisa ga mutunta shi da ya yi da karrama shi da ya yi. Kuma ya tabbatar da sanar da ku cewa yana alfahari da wannan bawan Allah. Wannan majalisa ta 10 kusan shi an mutum na farko wanda ya fara gayyata ta yi wurin ƙaddamar da wani aiki na alkhairi.
Mai girma ɗan mai girma, Zannan Bungudu, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Maru da Bungudu, Honorable Abdulmalik Zubairu, zai gabatar da jawabi.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبي والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين.
Sai ta wuri.
أما بعد، mai girma wakilin jagora a wannan biki,
Excellency Distinguished Senator Tijjani Yahaya Kaura, mai girma wakilin minista na tsaro kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr.
Ba ka tsayawa kai ko
Ahmad Kogunan Gusau, mayan bakin da ke nan wanda lokaci ba zai ba da damar in kawo kowa ba. Muna muna gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan haka, yana amfani da wata dama da ya godiya ta musamman a wannan karamci da aka nuna mana a yau mu mutanen Bungudu da Maru. Da fatan Ubangiji Allah ya saka mu kowa da mafificin alherinsa. Ba dogon jawabi zan yi ba, amma zan isar da sako zuwa ga al'umma na Bungudu da Maru da kuma masoya baki ɗaya na jihar Zamfara, amma wayanda ba jihar Zamfara ba. Lokacin da ni jawabi a gidan rediyo shekaran jiya, amma wasu tambayoyi kuma na ba da ansa, kuma zan sake maimaita su a nan. Kamar da kuka sani, komai na zama akwai sanadinsa. Sanadiyar in kai yadda nake yau, ke yi abin da ni kowa ya sani ba sai na faɗa ba. Sanadi wannan shine mai gidana kuma jagoran mu, Dr. Abdulaziz Yari Abubakar. To ina so in sanar da al'umma cewa wannan bawan Allah, wannan jagora, matsayin uba yake gare mu. Saboda haka ina tabbatar ma al'umma, wallahi, tallahi, billahi, duk umarnin da ya aza ni gare shi bisa gare ni kayan koma ma Allah ya Allah ya so. Kuma kamar yadda faɗa a gidan rediyo, yau idan ya ce ya aje wannan kujera in koma gida, na san alheri ne gare ni, kuma aje ta shi ne alheri, kuma na ce ba zan share da kowa ba, zan aje wannan kujera kamar yadda kuma ya bayani. Saboda haka ina so mai girma wakilin mai duka jagora ya shaida masa a cewa ni siyasa ta har yanzu koye nike, ban isa taka ƙasa ba. Sai tunanin mai tunani ya aje shi, kallon mai kallo ya aje shi, wani nazari da kake ka aje shi, ni har ko ta koye nike, kuma na yanzu koye nike, kuma duk umarnin da aka bani bisa gare nike Allah ya sa. Da fatan Ubangiji Allah ya kara ba mu nasara, Allah ya ba mu tare, Allah ya mai kai mana da jagorancin a jihar Zamfara a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Kuma Ubangiji Allah ya ba mu tsaro, Allah ya kawo mana zaman lafiya. Waɗanda suka zo a nan, Ubangiji Allah ya mai da kowa gidansu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم.